Suke cewa sallar gani mu gana sallah ce da ake yin ta a lokacin Maulidi, watan Rabi'u Awwal. A wannan lokacin ake wannan sallar. Yawanci masarautar Borno da Daura da Haɗeja da Gumel su ne wanda suke yi a nan Gumel. Idan ka tsallaka Nijar, akwai Damagaram suna yi, sannan Maidugurin ma suna yi. Duk waɗannan suna yin sallar gani. Wasu sun ce, ka san shi tarihi har kullum yana zuwa da aƙwal, zantuttuka daban-daban, wanda wannan shine dalilin da yasa ban fiye son shiga maganar tarihi ba. Wasu sun ce 'ya'yan bawo ne suke haɗuwa su tattauna akan abubuwan mulkin ƙasar Hausa, na tattalin arziki, na tsaro, na noma da sauransu. Suna taruwa ne a wannan wata na Rabi'u Awwal, ranar 10, ranar 12, ranar haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To, wasu kuma sun ce a'a, daga Borno ta fara. To dama shi ba wai tafiya ne akan lalle daga Borno ta fara ba, amma dai ta tabbata akwai Barnan a ciki, domin duk abin da ake a Damagaram ai manganci ne da barbarci. To su ma kuma, kamar yadda na faɗa, Barnan su ma suna yin wannan sallar ganin kamar yadda aka ce. Duk da dai wasu tsufan sarakunan ya sa sun daina, wasu maganar tsaro ta hana da sauransu, amma dai waɗannan kowanne sun kawo asalin ta. Su Maiduguri, ƙasa sarakunan daular Borno, mayaƙansu suna taruwa ne a ƙofar fada, kowa ya kawo kansa a gan shi, domin a san irin ƙarfin da daular take da shi, a san irin inda daular take da rashin ƙarfi, ina za a abin nan, a san irin makaman da ake da su, a san irin dawakin da ake da su, a san yawan jama'ar da ake da su. Wannan shi ne. To amma yanzu yau da gobe za ka ga abubuwa da yawa ake yi, bukukuwa ake yi, har irin ƙungiyoyi na Hausa suna bikin wannan rana da sauransu. Saboda haka, amma hawan waɗannan masarautu guda biyar su suke. Kano akwai lokacin da suka ƙirƙiri hawan zagagari, ina jin zamanin Sabo Bakin Zuwo, a wanda ake yin sa da Maulidi, amma bai ɗore ba. Duk da haka, wannan ba wai tana nufin a Kano ba a yin murnar Maulidi ba ne, a'a, dan ana yin ranar Maulidi, ranar haihuwa, guri biyu, duk gefen gidan sarki guda biyu Maulidi yake. Da inda muke maganar nan a nan shine gidan Halifa Malam Ali Khalil Kabir, Malam Aliyu Kabir Khalil. Shi yana zama shine malamin gidan sarki a yanzu. Da duk wani ɗan sarki, duk wani yaron sarki, shi yake masa huɗuba, suna, tarbiyya, fatawa, ɗaurin aure, yin walici da sauransu. To ana maulidi a nan ƙofar Kwaru a ranar maulidin, ran haihuwa da ran suna. Sannan Ƙofar Kudu kuma ɗaya ɓangaren, gidan Malam Nasir Kabara, suna yi su karanta littafin Burzanci. Nan kuma ƙasida ake karanta na Shehu Ibrahim, na Yusuf Nabahani, na Busiri, sannan a kawo hadisai a karanta da sirori na ma'aiki, kamar da yadda ake yi. So da haka su ma a Kano ba ganin ba hawanta suke sallah ba, maulidi suke yi nata. So da haka kusan ko ina zaka ga in dai tsohuwar masarauta ce suna yin wannan sallar maulidi. Zaka ga hatta Zaria su ma suna yi, suna yin maulidin, kuma zaka ga an yi abubuwa na biki da sarki da komai, ba a barin kowa a baya. Mu a nan zaka ga idan suna ma ya zo, zaka ga cewar ana aiko da raguna, a aika da gidan manyan malamai, gidan Malam Nasir Kabara, gidan makaranta na nan gidan sarki Ƙofar Kwaru, Madabo da sauransu, da duk wani guri da ake abin nan. Kuma a wannan ranar da ake maulidi zaka ga cewar duk mutanen gidan sarki, irin akwai sana'u da ake na gidan sarki, irin nakiya, alkaki, bakilawa, dubulan, gireba, Duk za ka ga ana kawo su daro-daro, kiriga-kiriga, ana kawowa sadaka. Masu kawo ruwa yanzu da aka yi ruwan gora, haka za ka ga ana ta shigowa da shi, wasu su kawo abinci, ba abin da ba a kawowa. To shi gani dai yanzu in ka koma ma'anarta shine kawai sallar maulidi, dan ba yi ake yanzu dan a ga yawan mayaƙa ba, ba yi ake dan a tattauna a kan zancen tattalin arziki ko tsaro na ƙasa ko wani abu, duk ba shi ba ne. Al'ada ce da ta zo take zaune a kanta. Akwai garuruwan da ba su yi ba, kaga Gumel sun yi, Haɗeja sun yi, suka fara ma. To amma sarakunan da suke ƙarƙashin Daura wasu su sun yi, Ƙwargwam sun hau. So da haka kaga ana yin ta a Najeriya, ana yin ta a Nijar, ko ina ana yi a Najeriya da Nijar duk ana yi.